نسيجه بالإغضاء والحسنى وإن كان هلهلا. وسلم لإحدى الحسنيين إصابة والأخرى اجتهاد رام صوبا فأمحلا. وإن كان خرق فاداركه بفضلة من الحلم وليصلحه من جاد مقوالا. وقل صادقا لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلا. وعش سالما صدرا وعن غيبة فغبت حضار حضار القدس أنقى مغسلا. وهذا زمان الصبر من لاك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء. ولو أن عينا ساعدت لا توكفت.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kare Najeriya daga duk wani sharri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, talakawan Najeriya Allah ya ba su mafita.
ولكنها عن قسوة القلب قد حملا، فيا ضيعة الأعمار تمشي سبهللا.
Shugabannin Najeriya, duk mai tausayin talaka Allah ya tausaya masa.
بنفس من استهدى الله وحده وكان له القرآن شربا ومغسلا. وطابت عليه
جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Hadaita ilaina al-imana minka tafaddula. Wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada. Alaihi salatullahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع آئذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan safiya ita ce safiya ta 26 ga Ramadanan shekara ta 1442, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da miladiyar Isa ɗan Maryama alaihi salamu shekara ta 2021. Kuma a wannan rana, in Allah ya yadda, za mu karkare karatunmu na ɓangaren mata, wanda mun yi ta ƙoƙari mu samar da daidaito tsakanin abin da muke karantar da maza da wanda muke karantar da mata. Sai dai mun lura da cewa mace ta fi namiji buƙata, buƙata kusan ta komai, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mace mai ƙarfi ce ita. Wani lokaci ƙarfi kuma yakan zama rauni. Allah ya baki ƙarfi saboda abin da kike iya ɗauka namiji bai iya ɗauka. Idan kina so ki gane haka, idan kika yi ciki ya kai wata 8, ki ce to yanzu mai gida abin da za a yi, kaɗan ƙara samun mana. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Duk yanda yake son ki, duk yanda yake da ƙarfin zuciya, ba zai iya ɗaukan wannan ɗawainiyar ba, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai tsara mana mu maza mu ɗau irin wannan ɗawainiya ba. Kin ga wannan ƙarfi ne, amma kuma wa bittali shine kuma rauninki. Dan Alƙur'ani sai ya kamanta shi da rauni. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin.
حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa wasainal insana biwalidaihi, wato mun yi wasici ma ɗan adam akan iyayensa guda biyu. Saboda me aka yi masa wannan wasici? Saboda hamalatu ummuhu wahnan ala wahni, babarsa ta ɗauke shi a halin rauni akan wani raunin. Allah kaɗai ya san irin ɗawainiyar da mace take sha idan ta ɗauki ciki. Wata in ta zo aihuwa shikenan an rasa ta kenan. Wata a rasa ta, a rasa abin da ke cikinta. Wata a rasa ta, ta bar yaron Allah ya raya shi. Wata kuma ta kamu da wani ciwo daga aihuwa shikenan haka za ta tafi da wannan ciwon. Ashe mace tana da rauni, shi yasa tafi namiji buƙata. Wani abu da zai daɗa nuna miki raunin mace shine a halin tarzoma Babu wanda ke ɗaukan kaso mafi girma na matsalar tarzoma kamar mace. Idan kika je sansanin 'yan gudun hijira, suwaye suka fi yawa? Mata. Mace ce za a kashe mata uba, a kashe mata wa, a kashe mata ƙani, a kashe mata miji, a kashe mata ɗa, a batta abin tausayi. Wannan shi ya sa dole ne ya zamana cewa an fifita karantar da mata buƙatar da ke akwai na karantar da zaman lafiya. Mata, ku ne ya kamata ku fahimci mahimmancin samar da al'umma wacce take zaune lafiya. Farkon tashin hankali da tarzoma da kashe-kashe da garkuwa da mutane, farko yana farawa ne daga taɓarɓarewar iyali. Kuma ku mata, ku ne ginshiƙin iyali. Za ki yadda da ni idan na ce miki duk yaron da kika ga ya girma ya ɗauki bindiga, ya zama bala'i ma al'umma, asalin matsalarsa ta faro ne daga gida. Bai samu kyakkyawar tarbiyya daga gida ba. Tun yana ƙarami tunaninsa ya gurɓace, ya fara samun tunanin tarzoma. Da yawa daga cikin 'ya'yanmu a yau a unguwanninmu da garuruwanmu suna da yanayi wanda za a iya cewa wannan yanayi ne na tarzoma. Inda za su samu makami, ɓannar da za su mana za ta yi daidai da ta 'yan bindiga da ta 'yan garkuwa da mutane da ta 'yan Boko Haram ko kuma fiye. Da haka dole ne ku mata ku gane matsayinku a cikin al'umma. Ku daina tunanin cewa ku amfaninku shine ku tuƙa tuwo, ku share gida, ku biya wa mai gida buƙatunsa na jima'i. Dole ne tunaninku ya wuce nan. Dole tunaninku ya kai ga cewa ku ne iyayen al'umma, ku ne waɗanda za ku saita al'umma, saboda kowane yaro yana samun tarbiyya ne daga mahaifiyar shi. Duk wani wanda ya ci nasara a duniya, in kika koma kika duba tarihin shi, za ki ga cewa uwa ta taka rawa mafi tsoka wajen yin tarbiyyar shi ya zama mutum. Hakanan duk wanda ya zama matsala a cikin al'umma, za ki ga cewa uwa tana da wani kaso na sakaci da ta yi wajen tarbiyyar wannan yaro. Iyayenmu mata, lokaci ya yi da za ku gane cewa ku iyaye ne. Dole ne ku san cewa ku zama abin wulaƙantawa a cikin al'umma Abin a jefa tarzomar gida a kanku, abin a wulaƙanta ku, a kore ku daga gidan da aka kafa harsashin sadaku. Wannan lokaci ya kamata a samar da abin da zai share wannan tunani daga cikin tunanin al'umma, ya zamana cewa an buɗe sabon babi na sama wa mace daraja. Jiya ina gaya wa maza a wajen karatu, alhamdulillahi, kuma a lokacin akwai wasu waɗanda suke sun yi zaman majalisa da ministoci, nake cewa dole ne, wato tsofaffin ministoci nake so in ce, nake cewa dole ne a samu waɗanda za su fara tunanin samar da doka akan saki a Najeriya. Sai na yi misali da matar Bill Gates, wanda yake mai kuɗi ne a duniya, ana ganin cewa yana na gaba-gaba, an taɓa cewa shine na ɗaya a duniya. Sun rabu da matar shi, sakamakon haka sai ta zama biloniya, saboda sun rabu dawa da mijinta. Domin su a can ba dama kawai ka wayi gari ka ce na sake ki. Kana da yanci, aure ne, kana da yanci ka ce ka saki mace, amma kuma me zai biyo baya? Sai a yi lissafi. Na? A yi lissafi nawa ka mallaka kuma nawa ne nata yanzu a ciki. A Egypt, in ka saki mace, to sai ka ɗau akwatinka ka fita, ka bar mata me? Ka bar mata gidan. Nan fa abin ya baki dariya ko? A Malaysia ba dama mutum ya je yana da mata, wato ina miki misali ne da ƙasashen musulmai a yanzu. A Malaysia ba dama mutum yana da mata kawai kuma sai ya je a ɗaura masa aure da ta biyu. Duk limamin da ya ɗaura wannan auren sai an kama shi, sai idan ta ɗayan nan ta ba da shaida cewa ta amince ya aure. Me yasa? Umar ɗan Abdulaziz yana cewa ana sanya wa mutane hukunci ne, ana sanya wa mutane dokoki ne gwargwadon irin yanayin da gwargwadon irin ɓannar da suka samar. Za ki yadda da ni in na ce a Najeriya, kar in ce a Afirka gaba ɗaya ki yi mamaki, ko kuma in ce a duniya gaba ɗaya, amma a Najeriya babu mutanen da suke da yawan zawarawa kamar musulmi Hausa Fulani na arewacin Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? To me yasa? Abin da yasa shine, na ɗaya, shi auren kansa an sake shi sakaka, ya zama Ya yi arha da yawa. Nan kuma sai maza sun yi haƙuri fa, musamman masu son a mayar da mace kamar akuya. Kawai in ka sami 'yan kuɗinka ka je ka ɗauko. Na sha ji da yawa mutum yana magana yana tada jijiyar wuya cewa wai yaya za ka je neman aure wai a tsaya ana tambayan me sana'arka. A cikinmu ake samun irin wannan tunanin. Ai ko akuya zan baka ajiya sai na san sana'arka, don kar ka je ka sayar min da akuyata. To ballantana mutum, a baka mutum wai kuma kana tunanin cewa a baka mutum kawai ba tare da an san sana'arka ba, ai yana ɗaya daga cikin masifar mu. Wannan shi yasa dole ne a samar da ƙa'ida, ƙa'ida ta shari'a. Wani idan aka ce masa a ba dama ka saki mace ka fidda ita daga gidan sai dai kai ka fita, sai ya ce ai wannan tsari ne na Yahudawa. To kai ne ba Yahudan, saboda Alƙur'ani cewa ya yi la tukhrijuhunna min
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Wa tilka
وتلك حدود الله.
Waman
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
La tadri
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Amra. Kin gani cewa aka yi la tukhrijuhunna min buyutihinna, ku maza kada ku fitar da su daga gidajensu, wala yakhrujna, kuma su ɗin kada su fita, illa an yatina bi fahishatin mubayyina, sai fa idan sun zo da alfasha. Alfasha a nan shine aikata abin da shari'a ta kyamace shi, ta ce mummunan aiki ne, ko kuma al'adar garinku ta ɗauke shi mummunan aiki wanda bai ci karo da shari'a ba. Kenan a nan ita mace farkon abin da yake hana ta samun haƙƙinta shine ta zama cewa ta kaucewa tsarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara na dokoki, ta kaucewa hali nagari. Muna da masaniyar cewa abubuwan da suke faruwa da ku na tarzoma a gidaje da cin zarafi da wulaƙanci da yawa kuma yana faruwa ne saboda halayenku. Mace sai ki ga tana girma, maimakon ta ƙara hankali sai ki ga tana girma tana daɗa bauɗarewa, tana botsarewa, tana fanɗarewa, tana lalacewa. Ba ta tauna kalmomin bakinta. Wata in ta buɗi baki ta wa mijinta magana, sai ki ɗauka cewa wannan matar ta haɗa hankalinta ne da loma tuwo ta cinye. Yadda kika san mahaukaciya haka za ta dinga magana. A lokacin da ya fi kamata ta lallaɓa mijinta, a lokacin da ya kamata a ce Ta zama uwa ga mijinta, shi kuma ya zama uba gare ta. A wannan irin yanayi sai ya zamana cewa maimakon ta ƙarƙare rayuwarta a gidan miji, to ƙarshe kuma sai a kashe aure. Musamman ma gashi ta ji labarin wata rigimammiya ta kashe aurenta ta tafi Saudiya. Ko kuma tana tuwo-tuwo a kan kwana, yanzu ta sai fili. To ita ma sai ta ce bari ta kashe aurenta ta je ta fara tuwo-tuwo. Duka yana faruwa. Wajibi ne a gare ku ku tuna matsayinku na iyaye ga al'umma, ku tuna matsayinku na masu ƙarfi a cikin al'umma kuma masu rauni. Da yawa daga cikinku suna da rauni, amma kuma sun ƙara wa kansu rauni. Raunin da Allah ya ƙaddara miki na kasancewarki mace wacce dole ne ta rayu a ƙarƙashin wani. Kina ƙarama dole ki rayu a ƙarƙashin uba, in ya mutu dole ki koma ƙarƙashin wanki ko ƙaninki ma in ta ɗauro. In kin yi aure kina ƙarƙashin mijinki, in ya mutu, in rayuwar ta yi kyau, sai ki koma ƙarƙashin ɗanki. A lokacin da aka ce mace ta zama ba ta da wani namiji da yake kariya a gare ta, ya zama majingina a gare ta, tana jingina a jikin shi, to wannan mata ta samu tangarɗa, ta samu matsala a rayuwa. Mun sani cewa rayuwa tana sauyawa, ta sanya akwai buƙatan mata ku shiga a dama da ku a wurare na rayuwa. Yanayi ya canja, kamar yadda jiya nake faɗa wa wani ɗan jarida da yake min tambaya daga gidan rediyo Najeriya Kaduna akan ilimin ya mace, nake cewa ai mace ta fi namiji buƙatan ilimi. Saboda me? Saboda yanzu idan kika ɗauki mas'alar ilimin likitanci, za ki yadda da ni in na ce mace ta fi namiji buƙatan ilimin likitanci saboda ta fi namiji zuwa asibiti. In kika je asibiti, suwaye suka fi yawa a asibiti? Ban ji ba. Mata. Me yasa mata suka fi yawa a asibiti? Saboda ita mace in ba ta da lafiya za ta je asibiti, in ta yi ciki za ta je awo, in za ta aihu kyanshi ta aihu a ina? A asibiti. Idan aka haifi ɗan nan, in ba shi da lafiya za ta kai shi asibiti, in lafiyar shi ƙalau za ta kai shi a masa rigakafi. Idan Mijinta bayi da lafiya aka kwantar da shi a asibiti, waye mai jinyar shi? Ita ce. Idan ita kuma ba ta da lafiya aka kwantar da ita a asibiti, waye mai jinyarta? Ko ‘yarta ko uwarta. Ba haka ba ne? So da haka wannan ya sa mata suka fi yawa a asibiti. To in ko kun fi yawa a asibiti, to su wane ne ya fi kamata su zama ma'aikatan asibiti? Mata. Mace ce ya kamata ta zama mai kulawa da mace lokacin da za ta aihu. Now idan ku kuka zauna kuka ce 'ya'yanku su yi tallar gyaɗa, 'ya'yan wasu kuma suka je suka yi karatu suka zama likitoci, yanzu kuma kuna so ku samu daraja a asibitin nan, zai yiwu ku samu wannan darajar? Ba zai yiwu ba. Don haka akwai buƙatan lallai mata ku tashi tsaye ku gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya ce annisa'u shaqa'iqur rijal ko hunna shaqa'iqur rijal, su mata wato tsagaggu ne daga jikin maza, an tsaga ne wato daidai kaman daidai suke. A nan ana maganan a 'yancin mutuntaka da ɗaukan ɗawainiyar da ta hau kanku. Shi yasa dole ne ku gyara tarbiyyar da kuke yi, tarbiyyar da kuke wa 'ya'yanku mata, ku canja ta daga yi musu tarbiyyar yawo kwararo-kwararo ana tallan gyaɗa da goro zuwa ga tarbiyyar su yi karatu, su canja labarin da muke da shi na al'umma, ta yadda in kika ga 'ya mace guda 10 a aji suna karatun likitanci, za ki samu sai kin yi sa'a ki samu ɗaya 'yarmu. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa? Akwai dalilai da dama. Daga ciki akwai dalili na mummunar fahimta da muka wa addini. Muna ganin cewa wai addini ya ce a ɗauki mace tana ƙanƙanuwa a kulle ta a cikin gida ta yi ta hayayyafa tun ba ta gama sanin ciwon kanta ba, a kai ta ɗaki. Wani lokaci yanayin tarbiyyar da aka wa yarinyar, in uban yana da hankali, yanayin yanda rayuwarta ta taso dole ya mata aure da wuri. Saboda me? An sa ta karatun ma ba ta iya yi. Saboda matsalar kutan mata ta sanya namijin da ya gane ya sa shi a karatu, in ya sa ta ma sai a yi asaran kuɗi, a ɓata lokaci, a wahalar da ita, ba a yi karatun ba. Shi karatu in an yi shi an yi shi ne, in ba a yi shi ba kuwa ba a yi shi ba. Ba dama a ci moriyar karatu da ba a yi shi ba. Yaya za a yi mu canja wannan? Sai mun daina tunanin cewa addini ya hana 'ya'yanmu mata karatu. Wani lokaci kuma al'ada ce, muna ganin cewa al'adan mu ce haka, kuma dole ne mu tafi a haka, cewa namiji ya je makaranta, ya ta tafi talla. Wannan al'ada ta yi muni. Wata ranar na karatu ma maza, sai na faɗi wata ƙadiyya, wata magana.
Sai aka tafi ana ta tattauna ta. Na ce da ‘yarki ta lalace a tallan gyaɗa, gara ta lalace a jami'a. Ha? Da ‘yarki ta lalace a me? A tallar gyaɗa, gara ta lalace a ina? A jami'a. Mu ɗauki lalatattu guda biyu. Wannan ta lalace ta yi digiri, ta yi digiri amma ta lalace, ta zama ba ta tsara kanta, ba ta kaza. Wannan kuma garin talla ta lalace, ta zama ba ta tsara kanta. Now sai suka tuba. Mu ɗauka dukansu sai suka tuba, suka bar lalata. Wannan ga digiri a hannunta na medicine, ta karanta medicine, amma da ta lalace, yanzu ta shiryu. Wannan kuma ta tallace gari, ta lalace amma yanzu ta tuba. Yanzu a cikin waɗannan guda biyu, wane ne zai fi amfanar da al'umma? Wacce ta zama likita ko wacce ta zama kwashi kwarab? So da haka ku fahimci abin da ake faɗa nan. Kuma ba muna cewa 'ya'yanmu ku je mata ku je ku lalace a jami'a ba ne. A'a, muna cewa na farko tukun, hukuma idan tana so ilimin 'ya mace ya yiwu a ƙasar nan, to na farko tukun a samar da enabling environment, wato guri wanda zai yiwu a yi karatun. Yaya za a yi in yadda in kai 'yata makaranta a lokacin da kuka kasa ba da tsaro a makarantu, ana ɗiban 'ya'yanmu kaman gyaɗa, ana shiga dawa da su? Yaya za a yi a samu tunani mai kyau akan haka? Daka muna kira ga iyaye su bar 'ya'yansu mata su yi karatu, a lokacin da muke kira ga hukumomi su tashi su yi duk abin da za a iya yi wajen ganin cewa an samar da tsaro a makarantu, musamman makarantun 'ya'yawa mata, musamman makarantun 'ya'yawa, makarantun 'ya'ya mata. Ba zai yiwu mu yadda a dinga ɗiban 'ya'yanmu ko da maza ana shiga da su dawa ba, ballantana 'ya'yanmu mata a dinga ɗibansu ana garkuwa da su, ana zuwa ana wasan kwaikwayo. Ina jin har yanzu akwai ɗalibanmu ko wacce take Unity Estate, wacce ɗanta ɗaya yana hannun 'yan garkuwa har yanzu. Har yanzu a wannan taron ina tsammanin uwar tana nan tana jina. Ɗalibanmu ce. Abin baƙin ciki kuma yaron nan maraya ne. Ina jin ubansa bai yi shekara da mutuwa ba ko? Wata shekara ɗaya kenan da uban ya mutu. Lokacin da za a kai shi Egypt, na je na gaishe shi. Kasa zuwa in yi mata jaje na yi, saboda abin ya na rasa ya zan kalle ta. Shekara ɗaya mijinki ya mutu. Ta ganganta duk da raunin maraici, ta biya wa yaron nan makaranta, ya tafi jami'a. Kuma aka zo aka ce mata wai an ɗauke yaron, kuma wai ana kiransu su kawo kuɗi. Ana kiranta ana cewa ta kawo miliyoyi. To me za ta sayar ta ba da miliyoyin nan? Wannan bala'i da wanne za mu ji? So da haka muna kira ga hukumomi su tashi tsaye. Wasu sukan ce a yi addu'a.
Ni ina daga cikin masu yadda da addu'a, kuma ina yi gwargwadon ikona akan cewa Allah ya ba mu tsaro a ƙasan nan. Amma in kuka duba Facebook ɗina, na yi wani quotation, magana ce na yi ta nanata ta, sai na ga ya kamata rubuta ta kaman quotation, cewa we cannot substitute action with prayer. Ba zai yiwu mu canja aiki da addu'a ba, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu mu bar aiki mu zauna mu yi addu'a ba, ko zai yiwu? In baki gane abin da nake faɗa ba, an jima in kin koma gida, daidai lokacin da za ki dama kunun tsamiya ko kunun gyaɗa, ki ɗauki garin da za ki dama kunun da shi, ki sa shi a gaba, ki ta masa addu'a: Allah ya mai da kai kunu, Allah ya mai da kai kunu. Ha? Idan kika yi haka, ya sunanki? In the first place, in kika yi haka, ya sunanki? Shin mai ruwa uku. Kin san shin mai ruwa uku ko? Sha plus sha plus sha equals to me? Sha sha sha. Ashe kenan mu zauna muna ta yin addu'a Allah ya kawo mana tsaro a ƙasarmu ba tare da mun yi abin da ya dace na samar da tsaron ba, rashin hankali ne. Ina fata ana fahimta. Dole mu haɗa biyu. Ha? Lokacin da kika zo kina dama kunu, kuma kina addu'a cewa Allah ya sa kunun nan kar ya tsinke, ba haka ba ne? Allah ya sa ya kyau. Kin yi duk abin da ya dace, sannan ki bar wa Allah sauran. So da ka in muna so 'ya'yanmu mata su yi karatu, sai hukuma ta samar da wurin karatu. Sannan kuma ku iyaye mata sai kun taimaka wa iyaye maza. Iyaye maza su samar da kuɗi. Iyaye maza su samar da kuɗi na biyan makaranta. Ke kuma uwa, ki zaunar da 'yarki ta yi karatu. Da yawa daga cikinku 'ya'yansu suna makaranta, amma azumi ne a bakina in na ce wallahi ke ba ki da lokacin da kika ware kika ce wannan na nazari ne a gida da 'ya'yanki za su yi, ba zan yi kafara ba. Ba ruwanki da wannan. Mai ƙoƙari ita ce wacce za ta ce lokacin makaranta ya yi, ba za ki tafi makaranta ba ne, shikenan ta gama. Amma ki zaunar da 'ya'yanki ki ce daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza lokaci ne na yin karatu, sai kin yi karatu. To wannan fanan ake aiki. Kina kallo za ta dinga yin shiriri ta, balle ma yanzu lokacin waya, ta samu waya. Da yawa daga cikin kuma ba su san a ina ta samo wayar ba, ta inda 'ya'yanmu ke daɗa lalacewa kenan. Kina zaune ke baki da kuɗin wannan wayar, mijinki bayi da kuɗin da zai iya ɗauka ya sai irin wannan wayar, amma sai ga 'yarki ta shigo da waya mai tsada. Maimakon ki ce ina ta samu, kuma sai ki ƙara ɗaure mata gindi, 'yar arziki irin albarka, saboda ta shigo da ƙatuwar waya. Da yawa daga cikinku a jikin 'ya'yanku kuke samun abin da kuke buƙata.
'Yarki za ta fita ta shigo da kuɗi, ba za ki tambaye ta ina ta samo ba, sai ki ta yabanta saboda ta shigo miki da kuɗi gida. Yau za a ci mai maiƙo, ce wallahi in ba dan ke ba ina za mu sami irin wannan abincin, Allah dai ya miki albarka. Sai mun canja irin wannan tunanin, sannan 'ya'yanmu za su iya yin karatu. A nan ba muna ce muku 'ya'yanku su yi karatu su zama kuma babu bambanci tsakanin sauran 'ya'ya da suka yi karatu ba. A'a, muna cewa idan 'ya'yanku za su yi karatu, to farkon abin da za ku tsare kafin karatun nan ya amfani al'umma shine ku tsare mana imaninsu da ɗabi'unsu da martabarsu da mutuncinsu. Farkon abin da za ki tsare a jikin 'yarki shine kunya. Kunya wata aba ce wacce babu wani mutumi wanda zai kamantu da ita bai ci nasara a rayuwa ba. Amma menene kunya? Akwai wasu halaye da suke kusa da kunya, suke cuɗanyuwa su yi kama da kunya, amma ba kunya ba ne. Tsoro wani lokaci sai a ga kaman kunya ne, ba kunya ba ce. Tsoro daban, kunya daban. Sannan wauta wani lokaci sai a ga kaman kunya ce, ba kunya ba ce. Wauta daban, kunya daban. Kunya wani yanayi ne da yake tattare da tunanin ɗan adam wanda zai sa zuciyar ɗan adam ta karye, ya bar wani aiki wanda za a iya zargi a kai. Wani lokaci kunya takan zama abu ne wanda yake an halicci mutum da shi. Akwai yarinyar da za ki ga hakanan tun da ta tashi ita tana da kunya. Akwai wacce sai an koya mata. Saboda haka kunya abu ne wanda ake iya koyo, akwai kuma na ɗabi'a. Duk ɗan adam yana buƙatan kunya, shi yasa dukkan annabawa ga baki ɗayansu babu wani annabi da ya zo ya gama mission ɗinsa, ya gama saƙon shi, bai karantar da kunya ba. Babu wannan annabi. Wannan shine ma'anan hadisin nan da ya ce inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi't. Yana daga cikin abin da mutane suka dinga riska tun daga maganar annabawan farko. A cikin maganganun annabawan farko mutane suka dinga riskar wannan magana, wannan karantarwa. Annabi Adam ya yi ya tafi, Annabi Shisu ya yi ya tafi, Annabi Nuhu ya yi ya tafi, dukkan annabawa ya zama sun yi har zuwa kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, suna karantar da cewa in ba ka jin kunya shine za ka iya aikata abin da ka ga dama. Cire kunya Daga idan 'ya'yanmu shi yasa yarinya za ta lalace a unguwa, yaro ya lalace a unguwa, ya zama ɗan daba, ya zama ɗan sara suka, ya zama kaza da kaza da kaza. Duka waɗannan abubuwa, 'yan uwa, yana da buƙatan mu dawo da kunya. Amma kunya ta fi zama ado a jikin mace. Ha? Kunya ta fi zama a jikin wa? Ta fi zama ado a jikin wa? A jikin mace. Kun tuna 'yar mutumin da aka ce, ko da yake babu tabbas akan haka, cewa Annabi Shu'aibu ne, lokacin da ya aiki ɗaya daga cikin 'ya'yan nashi su je wajen Annabi Musa su kira shi. Kun tuna kissar, an sha karanta ta a wurare da dama, cewa sun je suna ɗiban ruwa a gari, amma kuma sai ya zama na cewa Annabi Musa ya shigo garin a matsayin baƙo, sai ya ga cewa wannan mata suna kore dabbobinsu, maimakon su koro dabbobin wajen ruwa, a'a, sai suna me kore dabbobin daga ruwa. Dabbobin na yunkurin su je su sha ruwa, amma su da ya kamata su kawo dabbobin nan su sha ruwa, sai kuma su ne suke me kore dabbobin. Sai Annabi Musa ya tambaya, menene ya faru? Suka ce ba dama mu sha, ba dama mu ɗiba, mu bar 'ya'yanmu, dabbobinmu su sha, sai mutanen nan sun gama. Kuma gashi babanmu tsoho ne. Annabi Musa ya taimaka musu suka samu ruwa. Tunda shi namiji ne, zai iya shiga cikin maza ya ba wa yannan dabbobi ruwa. Ya shiga ya ba wa dabbobi ruwa, suka ja kora dabbobinsu suka tafi. Baban ya ga cewa yaran nan sun dawo da wuri, sai ya ce me ya dawo da ya aka yi kuka dawo da wuri? Ga waɗanda suka kalli ko suka je laccar Kuje, sun ji yadda na faɗi daga cikin tsarin tarbiyya akwai kulawa da lokacin 'ya'yanki. Ha? Idan ta tafi makaranta, in ta dawo da wuri, to me ya faru? Ya aka yi kullum kina dawowa 11:04, yanzu kika dawo 10:30, me ya faru? Ko kika dawo 11 saura minti 4, me ya faru? Balle kuma ta ƙara lokaci. To amma matsalar ita ce, agogon ɗakin ki ma yana da saiti ne? A ai ta nan za mu fara. Da yawa daga cikinku agogon ɗakin kuma bai da saiti. Ha? Saboda me? Tun daga batirin da aka kai ki da shi kina amarya, baki sake canjawa ba. Tsakani da Allah, wallahi da za a je a ɗebo agogon bangon ɗakunanku a kawo shi nan, da an yi mamaki. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka ba? Haka ne, sai dai ba na amarci ba ne, kin taɓa canjawa so ɗaya, na yadda. To abin da nake so in nuna muku a nan, wannan yarinya da ta tafi Ta je wajen kiran Annabi Musa alaihi salam, sai aka ce ta tafi ne a bisa tsarin me waja'at ihdahuma tamshi alastihiya, tana tafiya a bisa tsarin kunya. Yau kin cirewa da kanki, kin cirewa ‘yarki kunya, kin mata wata irin tarbiya, wai ai yanzu in kina jin kunya ba za ki samu miji ba. Wai gaya miki? Kowane irin miji ma ake so ta samu? Wanda yake neman mara kunya ake so, ko wanda yake neman mai kunya? Wanda yake neman mace mai kunya, mai kamun kai, shine zai iya riƙe aure. Wanda kuma shi batsar-batsar yake nema, to shi wannan daman da an yi batsar-batsar sai a batsare, sai ya koro miki ita da tsohon ciki. In kika yi wasa kuma wannan ya yi dalilin kashe aurenki. Ubanta ya ce ke kika kashe mata aure, da ka tun da kika kashe wannan auren to kun tafi tare. Sai ki ɗiba kuma ki tafi da ita. Babanki kuma ya tsufa, yana fama da hawan jini, in ya ganku ya ce yaya kika ce ya koro mu, shikenan sai shi kuma ya faɗi. Bala'i kan bala'i. Allah ya soke. Saboda haka muke fatan za ku yi ƙoƙari ku fahimci wannan saƙo na cewa a canja yanayin 'ya mace, musamman a arewacin Najeriya, saboda takaici ya muku yawa. Dole ne mu yi ƙoƙari mu gyara yanayinmu. Muna kuma godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ban sani ba ko baƙinmu na Kuje sun samu zuwa? Na? Suna kan hanya. To dole mu ƙara lokaci saboda kun san tafiyar tasu da nisa. Kuma ban sani ba ko Honorable Safiya Muhammad Agwai ta iso daga Kefi. Muna ita ma tsammanin kun san Kefi kuma shi ma da nisa. Ita ce ta ɗauki nauyin sanya karatun da muke yi a gidan rediyon MBC Kefi bare da bana. Muna godiya gare ta. In ta samu zuwa za mu samu ɗan minti ɗaya biyu mu ba wa abin nan baƙinmu dama su ɗan ce wani abu. Amma kafin nan akwai, na san an yi shiri na raba kayan abinci na sallah ga masu buƙata. Mun fara shi a nan kusan tun kafin a fara a wasu wurare, kuma alhamdulillahi yanzu ya fara zama tsari na wuraren tafsirai. Ana ba da tallafi da gudunmawa ga waɗanda suke masu rauni. Alhamdulillahi abinci ne na sallah da kuma ɗan abin yara. Kuma muna godiya ga kwamitin da suka shirya wannan, musamman tun da tsari ne wanda yake na mata zalla, su suke yin komai da komai. Da haka daga cikin waɗanda suka yi wannan aiki akwai su kuma goron sallah da na shirya Akwai Sisters Forum, akwai mutum 14 waɗanda za a ba su goron sallah. Mothers Forum akwai mutum 10, wannan ya ya zama 20. Za mu samu ɗaya daga cikin Sisters Forum ta karɓa a madadinsu. Za mu miƙa wa amirarsu in tana kusa. In ba ta yi sauri ba, sai mu ɗaga ranar aurenta. Kun ga daga cewa za mu ɗaga ta taho a guje. Mun gode. Sai kuma Mothers Forum, za mu samu ɗaya daga cikinsu ta zo ta karɓa a maimakonsu. Goron sallah ne muka ce mu baku saboda ɗawainiya da kuka yi a gudanar da tafsirin nan gaba ɗaya. Kusan tafsirin mata ya fara zama yadda nake mafarkin ya zama. Dama ina mafarkin ya zama matan ne suke shiryawa, shi ya sa muka sadaukar da ranar Juma'a don a samu mace malama ta yi ƙoƙari. Kuma muna godiya ga Malama Mero irin gudunmawar da ta yi. Ba mu ba ta goron sallah ba saboda mun san cewa ita tana da ƙarfi. Akwai memory card da muka yi ƙoƙarin ya zama mun samar da shi. Tafsiri ne na shekara 7 da muke a Apo, muka sa shi a memory 8 gig. Ana sayarwa 2,000 a kasuwa, amma mu mun sanya karatu mun ce a sayar 1,500. Karatun shekara 7 na Apo na wannan shekarar yana da mahimmanci, amma yana da alaƙa da na shekarar da ta gabata, domin shekarar da ta gabata mun yi magana akan self-awareness, fahimtar kanki. Kuma bana sai muka yi magana akan religion, morality and emotional intelligence, alaƙar addini, halin ƙwarai da ƙwarewa wajen gyaran tunani. Mun ɗauko shi daga farko a nan na mata, amma saboda tsitsinkewa da ake yi ba mu iya kaiwa inda muka kai na maza ba, don ba mu kai kan emotional intelligence ɗin ba. To amma a na maza, alhamdulillah, yadda muka tsara shi mun za mu karkare shi gobe. Da haka yake da kyau mata ma su samu wannan. Emotional intelligence yana da components, wato gyaran tunani yana da wasu abubuwa. Daga ciki akwai self-awareness, sanin kewace ce. To sanin kewace ce shi muka yi darasi a kan shi bara. Da haka yake da kyau ki bibi waɗannan karatuttuka. Za mu ba da guda biyar kaɗai aka baku. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Sannan wannan karatun da muke yi yanzu, waɗanda suka zama suna da Facebook account, yana nan kamar sauran karatuttuka live, wato muna yin shi kai tsaye yadda muke yi ɗin nan, ana ganin shi a Facebook.
In kina da waya, kina da smartphone, duk lokacin da muke karatu, ko ba yanzu ba, zai zama kina iya ganin mu kai tsaye. Muna da shafuffuka a Facebook, akwai Dangin Goro, akwai Muhammad Nuru Khalid, akwai IRDF, akwai Sheikh Muhammad Nuru Khalid. Duka shafuffukanmu ne da za ki iya ganin karatun kai tsaye. Wannan ƙoƙari ne da muke yi na tafiya da lokaci. Kafin zuwan baƙinmu, za mu ƙarasa magana akan yanayin yadda ya kamata mu zama mun samar da mata waɗanda suke suna iya tarbiyyar al'umma. Na sha gaya muku abin da kun fi ni sani, cewa naƙuda ba aba ce mai sauƙi ba. Naƙuda ba aba ce mai sauƙi ba. Don haka bai kamata ki sha naƙudar banza ba. In dai aka ce wannan naƙudar da kika yi ta zama kin haifo bala'i, to ai gara da baki aihu ba. Kuma wallahi da yawa daga cikin 'ya'yanmu a yau rashin aihuwarsu shine alheri. Allah dai ya ƙaddara mana babu yanda za mu yi, amma a gaba muna da abin da za mu yi, shine mu yi amfani da ƙwaƙwalwar da Allah ya bamu, mu tabbatar da cewa mun saita 'ya'yanmu. Babu dole a wajen cewa in yaro ya zaɓi ya fanɗare kuma ke ki ci gaba da wahala da shi. Ba dole akan wannan. In kin yi iya ƙoƙarin ki yaro ya miƙu, sai kika ga yana nema ya zaɓi shi ba zai miƙe ba, sai ki ba shi zaɓi, ko dai ka gyaru ko kuma in disowning ɗinka, rabu da kai. Ku dubi ma'anar kalmar bastard mana. Ai ba lallai ne ta zama wai wato shege wanda aka haife shi bai da uba ba. Fanɗararre ma yana da wannan ma'anar. To yaya za ku dinga barin a wannan yanayi da wahala ta yi yawa ma al'umma, ku dinga barin 'ya'yanku suna zama fanɗararru? Ya zamana kenan abin nan, naƙudar da kika yi ta zama ta banza. Ba zai yiwu ya zama an bi wannan tsarin ba. Tsarin da ya kamata a bi shine ya zamana cewa naƙudan nan taki kin ci riba, kwalliya ta biya kuɗin soso da sabulu hadda na ruwa. Amma ce kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu, ai akwai matsala. Saboda akwai wani alkawari da na yi, ina jin watakila mutanen sun zo suna jira na, na ba su 11. Akwai wani mitin da muke da shi wanda shi ma harkar ce dai, harkar da'awa. Zan taƙaita, amma maimakon mu tafi mutanen Kujen ba su zo ba, za mu ba da dama ma Malama Mero ta ɗan ƙara muku riƙe ku na ɗan tsawon lokaci har su iso, don muna so ya zama na cewa sun ɗan ce wani, musamman amirarsu ta ɗan ce wani abu wanda muna so mu create rapport ne, muna so mu haɗa hancin Da'awa da mu da su. Kuma alhamdulillah ga 'yan da'awa sun zo, sai a haɗu a gudu tare a tsira tare. Ni kullum buƙata ta ita ce al'umma ta haɗu. Ba mu da dalili na ci gaba da warwatsa tafiyanmu. Da haka idan sun zo za a ba su dama su ɗan yi jawabi. Ni kuma jawabina na bana da na saba yi dama godiya ce. In an zo rufe tafsiri nakan yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan damar da ya bani ta yin wannan aiki, kuma yi godiya da addu'a ga iyayena da malamaina. Ina da malamai da dama, in kina so ki san su, BBC sun taɓa yin wata hira da ni, yana nan a cikin yanar gizo, na yi bayanin suwaye malamaina. To dukansu ina musu fatan alheri, ina musu addu'an Allah ya ba su aljanna. Iyayena, mahaifana gaba ɗayansu Allah ya ba su aljanna, musamman mahaifiyata, wato uwa ce. Wala Allah irin tarbiyyar da ta mun, duk da cewa mahaifina ya riga ta ya banni a gabanta, ya sa ina da tunani mai kyau akan mace, cewa mace mai daraja ce. Kuma ina da tunanin cewa mace ita ce wacce ya kamata a ce ta yi tarbiyyar al'umma. Allah ya ji kanta da rahama. Sannan ina godiya ga wasu 'yan mata guda huɗu, sun ƙi tsufa, suna ta ɗawainiya da ni. Allah ya saka musu da alheri. Kun san dole ne a gode wa mata, musamman a wannan watan, tashin asuba da sauran abubuwa. Sannan 'ya'yana waɗanda suke kama mun wannan aikin, wasu daga ciki ba 'ya'yana da na haifa ba ne, wasu ma abokanaina ne. Kun gansu na haka suke fama a Apo, duk da yau sun mana rowan kyamarorin ma. Mutane ne ya ce a ɗebo biyu ko? A can za ki ga kyamarorin da suke aiki da shi sun fi haka yawa. Da shi muke live streaming kuma ake sawa a gidajen talabishin. Sannan kuma muna godiya ga mata waɗanda suka shirya wannan tafsiri da kwamitin masallacin nan da ya yi ƙoƙari wajen gyara masallacin da ƙawata shi kafin mu fara azumi, da sauran al'umma gaba ɗaya. Akwai wani bawan Allah da ya kamata in masa addu'a, ba na yawan faɗan shi a cikin jama'a, na kan yi masa addu'a a keɓe, Dr. Abdullahi Aliyu Damau, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mishi da alheri. Akwai waɗanda suka mutu ya kamata in musu addu'a da dama, ciki akwai Sarkin Zazzau, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai mutane da dama da ya kamata in musu addu'a. Akwai gwamnoni guda uku, gwamnan Bauchi, gwamnan Zamfara da gwamnan Kebbi.
Ina musu fatan alheri saboda abin da suka yi a wannan azumi. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Akwai mutane da dama gaskiya waɗanda ya kamata in musu addu'a, ba zai yiwu in ta kama sunansu ba. Duk wanda ya taimaka mana, Allah ya taimake shi. Duk wanda ya ƙaunace mu, Allah ya ƙaunace shi. Dukan ku kun cancanci yabo, musamman ga babarmu da take tasowa daga Maraba duk shekara da ita da tawagarta. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Ga matan da'awa, ga Amira, muna alfahari da ita. Akwai baban maman Nabiha, Justice Kafareti, Allah ya ji kanshi da rahama. Shi kamata ya yi mai masa addu'a ta musamman, saboda bawan Allah ne, ya riƙe dangi, ya riƙe maƙota, ya riƙe 'yan uwa, ya riƙe malamai, ya riƙe kowa. Allah ya ji kanshi da rahama. Lokacin da ya rasu, maman Nabiha ta ce, "Shikenan malam, na zama marainiya." Na ce, "A'a, Allah ba zai bari ki zama marainiya ba, ke uwar marayu ce." Muna roƙon Allah ya ƙarfafa ta, Allah ya taimake ta, Allah ya ba ta wuyan ɗaukan nauyin da ya bari. Marayu da ake taimakawa da zawarawa waɗanda suka yi tsammanin mu ba su abin da ya fi abin da za mu ba su, su yi haƙuri. Shekara mai zuwa in Allah yadda za mu ƙara. Duk shekara in Allah yadda mun ɗauki wannan abu nauyi ne a kanmu. Wasu sukan je su same ni su da kansu gida, su ce in musu kaza, in musu kaza. To amma tsari shi ya fi. Mu sanya tsari ya zama cewa muna yi ma ba azumi kawai ba, ba wai mu ba da kayan sallah kawai ba. Ya kamata mu zama muna da tsari na koyar da sana'a ma zawarawa da marayu waɗanda suke sun ɗan fara manyanta. Wannan kuma ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba wai mu kaɗai ba, duk wanda yake da sha'awa ya zo a yi. Allah ya muku albarka. Kamar yadda na ce, watakila waɗanda suka zo ɗauka na sun riga sun iso, bari in tsaya a nan. Malama Mero zuwa 12, idan ba su iso ba sai a tsaya a rabawa mutane abin da Allah ya sauƙaƙa domin a koma gida, a je kuma a dama kunun gyaɗa zaki ko na gero, ana yin na tsamiya ne, to Allah ba da sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kinga kuma marin biyu ne. Muna da Bilki Sabo tare da Maryam Sabo. Bilki Sabo tare da Maryam Sabo. Mairo Zakariya. Mairo Zakariya. Salamatu Ahmad. Salamatu Ahmad. Rabi Alhaji Tahiru, Binta Alhaji Tahiru, Larai Alhaji Tahiru.
Ga sunan kishiyoyi ne. Rabi Binta Larai, matan marigayi Alhaji Tahiru. Rabi Yakubu. Rabi Yakubu. Ko ya ƙare ne? Fa'iza. Fa'iza ba ta zo ba, wata baiwar Allah ce ta musulunta. Hassana Ibrahim. Hassana Ibrahim. Hassana ne ko Usaina ne? Kun san ta Hassana ko? Sai yayarmu, maman 'yan biyu ko? An bata. Maman Khalifa. Maman Khalifa. Maman Khalifa. Maman Khalifa bata nan. Maman Salma phase 2. Wannan maman Mas'ud ne? Maman Mas'ud. To, Maman Maduda. Sai ta ƙarshe Alice kakar Maryam. Ta ƙarshe Alice kakar Maryam. Malama, Allah ya saka da alkhairi. Ina tsammanin list ya ƙare. Abinda kuka ban ya ƙare. Akwai ta farko, akwai mutum biyu da ban cire mawa ba, za ku cire mu. Da Fa'iza da ita mai sunan farko, ku gani. Na kira mana suna gama yanzu, na kira har wannan. Na kira Zainab Awwal, bata fito ba, na kira ta. A cire mata. So malama, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da ladan jihadi. To alhamdulillah, kafin mu yi addu'a, muna tawassali da wannan aiki, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma waɗanda suka yi ɗawainiya gurin ganin an yi wannan aiki da su da malam gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya albarkaci dukiyar da ta rage, wadda suka bayar muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ta a mizani. Waɗanda aka ba muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙara buɗa musu, ya rufa musu asiri. Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata su ta yadda su ma za su ba wani. Wannan ba abin sha'awa ba ne, kaga an ba wani abu, abin ka taya shi kuka ne, don shi ma ba son ran shi ba ne ya zo ya karɓa. Babi ne na laruran mutuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗa musu, ya rufa musu asiri. Zuriyar da aka bar musu, muna tawassali da sunayen Allah kyawawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci zuriyar. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu, mu kuma daga shiga irin wannan hali. Allah Maɗaukakin Sarki ya ja kwananmu da mazajenmu idan shi ya fi alkhairi a gare mu. Idan kuma mutuwa ta fi alkhairi gare mu, mu da su ga baki ɗaya, muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon cikawa da imani. Allah ya albarkaci zuriyarmu ga baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخره، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك إماما. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.